Wanda ake magana kan shi, Abdullahi Ali, yanzu bai da hurumin kai kowa kotu. Ka san dalili? Wa zai kai kotun ya tashi? Bai san masu yi ba. To mu muka san masu yi. Idan ba su jaye wannan kalamai ba, zan dawo nan gidan tibin ku, zan gaya ma duniya da wane da wane da wane da wane da wane, su takwas ɗin nan, wallahi duk sai na faɗi sunan Wallahi sati na bada.
Kuma ka ce sati ɗaya ka bada.
Da na ƙara jin takardun nan na yawo, wallahi asirin su ya tonu. Amfani da su a karkar da masu kiran sarkin yaƙi za a bashi 10 miliyan. Ai sarkin yaƙi ba bakon miliyan 10 bane ne.
Shi da zan ce wasu za su ce, sarkin yaƙi, me yasa ba za ka karɓi miliyan 10 nan ba?
To in na karɓi wacce miliyan 10, na zo na tayi aka yi wannan abu, wacce riba zan samu gobe kiyama? Shine babbar tambaya. Sannan A ba ba, ai duk mai tunanin kiyama ba ka sai mai motar miliyan 70 ka kera mai gida ya taho yana kulla ma shari'a ne maka bitar kulli.
A, su ba sa tunanin kiyaman ne?
Kai mai tsoron Allah na wannan. Sannan duk mai tsoron Allah ya yarda da Allah ke bada mulki, wallahi bai jaya da ikon Allah. Sannan duk mai yarda da Allah ke yi, ai mu tashin harko cewa muka ba mu yin dan majalisai, muka ce kuma kuɗin da yake bada in ya ci zaɓe bai taimakon mutane. Sai gashi ya ci zaɓe, abinda muke zargi ba shi bane. Ba a taɓa ɗan majalisar da ya zo da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan baruwanmu da kahiri da musulmi da kuturu da makahu, billahi allazi la ilaha illahu, Allah shi tani shi gobe kiyama ba wanda bai karu da shi ba. To mu ma da muka yawo shekara 1 da wata 6 ba mu cimma nasara ba, sai wani ɗan jagaliya saboda biyan buƙatar kai nai shi kaɗai ba ta al'umma ba, bai same ta ba, sai ya je ya haɗa kai da 'yan kwanta-kwanta, ana kiran mutane wai a haɗa ƙungiyar ƙarya, wai a tai Abuja, wai a ce bai da takardu, wai a tsige shi. Alhali duk duniya ta san shi wanda a jagoran ƙiyayyar da tsakani da mutumin nan, mutumin nan ya yi mai riga, ya yi mai wando, billahi lazi la ilaha illa huwa, haƙƙin ɗan majalisar nan ma ba zai bar shi ba duniya. Ni da ne faɗa ɗan majalisar nan a lokaci bai ba zan gaya mashi. Ɗan majalisar ni da ne faɗa da shi, na ƙalubalanci duk ɗan Musa Matazo in ya san sanda Abdullahi Ali ya kira ne ban naira miliyan 1. Ni da ne faɗa da shi dangazi ne faɗan da shi, ba taimako na yi ba. Amma shi wannan mai faɗa da shi yanzu, Abdullahi Ali ya kira mai gida a cikin babban birnin Katsina. A yanzu na wani motar da yake hawa 70 miliyan, billahi lazi la ilaha illa Abdullahi Ali ya bashi ita. Duk mutumin da ya maka gata irin wannan, kace riga ta kake son ka yage lere, wallahi Allah ba zai bari ba. Ya ta ya haɗa kai da wasu gurɓatattu gidan gwamnatin jihar Katsina, wasu marasa kishin gwamnan, waɗanda yaƙa gwamnan ma suke. Ai nan time zan bada, ka san sati guda na ba wa'annan yan wahalar siyasa sati guda, maciya amanar siyasa sati guda, ko su koma su warware wannan magana tasu ta takardun nan na bugi.
Ko ka sake.
Ko billahi allazi la ilaha illa zan dawo nan zan faɗi sunan su ɗaya bayan ɗaya.
Za ka faɗi sunansu?
Kar zan faɗi sunan su, da wanda suka ɗauki nauyin ayi, da wanda asala ayi, da wanda suka taya ni 10 miliyan, zan faɗi sunayensu. In ne musu ƙarya mu tai kotu. Ai ka san dai ba ka faɗin magana a kai.